Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 24 ga watan Rajab, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 24 ga watan Janairun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar matsaloli ɗan watanni 18 sakamakon karan aikin da wasu sojoji 16 ne, 15 da rabi ne, 14 da rabi ne, Allahu a'alam, su dai angulu da kan shamuwa ne, tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe, suka gamu suka aiwatar da wannan karan aiki, suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Daga nan komi ya fancakale, musamman ma tsari irin na aikin soji. Ƙasa ta shiga cikin halin gaba kura baya sayaki. Me suka yi? Sai suka fito da wani sabon salo ta hanyar ƙaryace-ƙaryace da ƙazafe-ƙazafe, alhali sun mance cewa in gaba ɗaya baki ɗayan mutanen duniyar ga suka koma ɓangare guda suna yin ƙarya, mutum ɗaya ya koma ganga ya yi tsaye akan gaskiyar shi, wallahi ko ba daɗe ko ba jima a tabbata da sai ya rinjaye su, kasancewar gaskiya fara take tas, ba ta san ado ko ɗaɗai. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da kukan zuccin al'ummar da ke rayuwa cikin gundumar Bankilare tsawon wata da watanni. Wannan gari da kewayen garin suka shiga cikin wani mawuyacin halin ba gaba ba baya, kasancewar 'yan ta'adda suke da magana ƙarshe a wannan yanki na Bankilare da kewaye. Al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki suna cikin wani halin ha'ula'i, sun yi kuka zuwa ga Sarki Allah ya kawo musu sauƙi a game da mawuyacin halin rayuwar da suke ciki tsawon wata da watanni. Sannan suna kira da babban murya zuwa ga hukumomin da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, yi ƙoƙari su ba su agajin gaugawa. Zancen nan da ake, a cewar al'ummar da ke rayuwa a cikin yankin na Bankilare, yunwa ta shigo a wannan yanki, saboda babu ɗaya daga cikin mutanen da suka baro garuruwansu na ainihi da kuma waɗanda ke da gonaki a kewayen Bankilare da ke da hali ko kuma kuzarin su je su ɗauko abincin da suka noma, kasancewar 'yan ta'adda sun hana musu shaket, saboda suna musu horo da yunwa, suna masu zargin su da cewa ai su ne ke ba da ɗiyansu, ana ɗauka su a matsayin jami'an tsaro FDS. Shi ne laifin da 'yan ta'adda miyagun ɗiya wai suke zargin mutanen Bankilare da aikatawa. Sa'an nan a cikin wannan kukan zuci sun kwaɗi da babban murya cewa duka motocin da suka yi gigin biyar wannan hanya tsakanin Ayyaru da Bankilare ko Tera da Bankilare, to 'yan ta'adda sun kame na kamewa, sun ƙone na ƙonewa. Shekaran jiya ma, a cewar wannan kukan zuccin nasu, an ƙone wata mota Hiace. In daga Yamai ka taso kacce za ka tafiya Goruwal, to sai dai ka kewaye Bankilare, baka isa ka biyo ta nan ba, ka bi ta Labdu, Fonakwai, Balla Kwara da wani gari da ake kira da suna Tagge. Haka zalika wanda za ya tahowa daga Goruwal ya ce yana son Tera ko kuma babban birnin Yamai, to sai ya yi makamancin wannan kewaye. Haka abin yake a wajejen Anzuru, Makalandi, Tammu, Saye da dai sauransu. Har ila yau dai, dangane da macin halin rayuwa da al'umma ke ciki a sassa daban-daban na ƙasar nan, musamman ma cikin jihar Tillabéri, abin da ya ta'azzarar da wannan al'amari da kashi 25 cikin 100, saboda wasu alƙalumman ƙididdiga da aka amince da su a hukumance, sannan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da kanta tana da wannan labari, mutane da yawansu ya kai wajen 300,000 suka rabu da matsugunansu cikin jihar Tillabéri. Lakwal ɗaya bayan ɗaya har wajen 883 aka liƙe cikin jihar Tillabéri. Ɗaliban da ke da kwai cikin waɗannan makarantu yawansu ya kai sama da 71,000 da 'yan kai. Daga ciki sama da 66,000 suna karatu ne a cikin makarantun firamare. Akan abin da ya shafi maganar ambaliya, shi kan kanshi ofishin ministan ilimi da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar ya yarda ya amince cewa ɗakunan karatun boko da ambaliyar ta shafa da yawansu ya kai 5,520.
Daga ciki akwai sama da 2,000 da 'yan kai da suka ruguje gaba ɗaya baki ɗayansu. Akwai wasu sama da 2,000 da bangonsu ya tsage. Akwai wajen 187 da rihinsu ya lalace. Wani mataki suka ɗauka? An gina wasu kalasoshin marmakin waɗanda suka rogaje, waɗanda bangonsu ya tsage, an ɗauki matakin gyarawa. Waɗanda rihinsu ya lalace, an sake wani sabon rihi. Mutanen da suka rabu da matsugunansu, akwai wani matakin da aka ɗauka a kan lamarinsu, bambam da wanda rassa daban-daban na Majalisar Ɗinkin Duniya suke nan suna ba su agajin gaugawa, ko kuma a'a? Labi sanni no kala laabiize. Akan maganar gwagwarmayar maido da tafarkin demokaradiyya cikin ƙasar mu ta Nijar, wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira da suna Vanguard da ke da mazamninta a ƙasar Amerika ta ɗauki wani matakin ƙirƙiro da wani shafi domin yin kira ga al'ummar duniya gaba ɗaya baki ɗaya masu rajin kare tafarkin demokaradiyya akan su shiga wannan shafi da ake kira da suna site, su yi signer ko kuma su yi samin, su nuna amincewarsu a game da buƙatar da wannan ƙungiya mai zaman kanta, wacce kenan tana gwagwarmaya akan maido da tafarkin demokaradiyya, kuma gatan marasa gata ce a gaban mashara'antu a sassa daban-daban na duniya, tana yaƙi da cin hanci da rashawa, tana fafutukar baiwa ɗan adam damar samun faɗin albarkacin baki. Ita ke buƙatar al'ummar duniya gaba ɗaya baki ɗaya su shiga wannan shafi nata, su nuna yarda da amincewarsu a game da kiran da wannan ƙungiya ta yi na a samu miliyoyin mutane a sassa daban-daban na duniya da za su nuna yarda da buƙatar su ta a sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, abin da za ya ba wannan ƙungiya damar shigar da ƙararraki a gaban kotoci daban-daban na duniya a matsayin hujja domin ta nuna ma duniya gaba ɗaya baki ɗaya ga miliyoyin mutanen da ba su yarda da mulki irin na kama karya ba, ba su yarda da tauye 'yancin faɗa albarkacin baki ba, suke buƙatar a sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Idan kuka diba a kowace rana in muka gabatar da shirin Mu Duba Mu Gani, akwai wani rubutu daga ƙasa bula wanda nan za ku shiga ku danna, sai ku rubuta sunanku da ƙasar da kuke, alamar da ke nuna cewa kun yarda kun amince a sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Dan kar wani ya zo ya ba ku tsoro, ya kwatanta muku cewa in kuka yi haka za a gane cewa wane ɗan wane ya ce a sako Bazoum da dai sauransu. Waɗanga sojoji masu mulki irin na kama karya ba su da hujja ko wani hurumi ko ikon su taka ma ire-iren waɗannan ƙungiyoyi na duniya birki. Don haka babu abin da suka iya yi. Ku shiga ku yi signer pétition, a samu miliyoyin mutane cikin duniya da suka ɗaga murya akan a maido da tafarkin demokaradiyya cikin ƙasar mu ta Nijar, sannan kuma a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Wannan salo da dabara da zamani ya kawo ita ce ake kira da babbar amsa zuwa ga masu mulki irin na kama karya. In sun san wata, ba su san wata ba. Su suna takama da ƙarfin mulki da suka kwata da tsinin bindiga, su kuma mutanen duniya suna takama da kaifin ƙwaƙwalwa da kuma wayewar da ci gaban zamani ya kawo. A nuna ma duniya gaba ɗaya baki ɗaya cewa a'a, ba a yarda ba, ba a amince ba wasu ƙwarorin mutane su ci albasa da bakin al'ummomin da ke rayuwa a cikin ƙasashe daban-daban na yammacin Afirka. Kowa ya gani muhimmiyar rawar da diaspora take takawa cikin ƙasar mu ta Nijar. In noma ya kama, wata larura ta tashi, wata buƙata ta samu, da an kira ƙir cikin waya, nan da nan ka ji ƙiluk, an aiko kuɗi, an magance wannan matsala. Waɗanda suna kama ma uwaye mata da ƙanne da yannansu da jikokinsu. Don haka akwai buƙatar mutanen ƙasar mu ta Nijar, ku hito gaba ɗaya kwanku da kwarkwatarku, ku taka ma wannan karan aiki birki cikin kwanciyar hankali da salama, ba cuta, ba cutarwa, ba zagi, ba baƙan magana. Wayo ma ya san naƙi. Ku ce musu a'a, ba ku yarda ba, kuma sannan ba ku amince ba a yi amfani da sunanku a ce ƙasashen ku sun hita cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka da ake kira CEDEAO. Tahiyar jerin gwanon da aka yi kwanakin baya a tsakiyar birnin Paris, a wurin da ake kira da suna Place de la République, ya tada hankalinsu gaba ɗaya baki ɗaya. Suka yi ƙarya, suka yi sheri, suka ce wai Faransa ta ba wasu mutane, 'yan ƙwarorin mutane, kuɗi domin su hito su yi zanga-zanga. Da suka gani ba 'yan ƙwarorin mutane ba ne, mutane da yawa ne, sai suka ce a'a, wata zanga-zanga ce suka shiga ta mutanen Gine, alhali su ne suka shiga wata zanga-zanga ta mutanen Sudan, kuma ana jin su suna yin Larabci. Kenan waɗanga mutane kullum akwai tumƙa da warwarewa cikin maganganunsu. Amma alhamdulillahi, ƙasar Faransa Ta gwada musu cewa ƙasa ce da ake mutunta hakkin ɗan adam, kuma akwai doka da oda. Saɓanin su da suke hitawa su yi ƙaryace-ƙaryace don su gwada mutane suna tare da su. In bori gaskiya ne, a bar sama a faɗo. Ku ba mutane ma'abuta demokaradiyya damar su hito su tofa albarkacin bakin su, sai a bambamta ɗan duma da kabewa, sai a gani mutane sun yarda da AES ko kuma mutane ba su yarda da AES. In mai kwaɗi bai san abin da yake yi ba, to ya kamata a ce shi mai saurare da hankalin shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.